Ranar alkiyama, ranar karɓan hisabi daga wajen Allahu subhanahu wa ta'ala, wannan babbar rana ce, yawma tubula sara'ilu. Wannan rana kowa da kowa na duniya, da mutane da aljannu da annabawa da manzanni, kowa da kowa zai shiga cikin ruɗani. Kowa zaka ji yana cewa nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Kowa na tunani wani hali zai tsinci kanshi, a ina ne makoman shi, ayyukan da ya aikata shin wai an karɓa ko ba a karɓa ba, wai laifukan da ya yi shin menene hisabin shi, za a mishi rangwame ko ba za a yi mai rangwame ba. Za ka ga mutane suna waili a waili, wani hali zan shiga. A wannan rana akwai wani alƙawari da Allah ya yi ma bayin shi tun muna nan a duniya. Allah zai yardar da kai da wannan ranan da ba za ka shiga cikin tashin hankalin da irin waɗannan mutane za su shiga ba. Menene wannan al'amari da Allah ya yi ma bayin shi alƙawarin wannan rana? Shine a lokacin kiran sallah. A duk lokacin da ka ji ladan ya je a masallaci ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kai ma duk abin da kake yi, ko karatun Alkur'ani kake yi, plus ka sa pause ka tsaya, kai ma ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. In ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, kai ma ka ce wa ana, ko kuma ka ce ashhadu Allah ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ka ce kai ma wa ana ashhadu anna Muhammadan rasulullah. In ya ce hayya ala salat, kai ma sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce hayya alal fala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya zo a ƙarshe inda ya ce la ilaha illallah, sai ka ce wa ana ashhadu Allah ilaha illallah, ko ka ce la ilaha illallah. Duk yanda ka yi ɗayan biyun nan very good yayi. Na farko kenan. Na biyu, a cikin bayan ka gama biyan wannan mai kiran sallah, sai ka ce radaitu billahi rabba wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Ka faɗi hakan sau uku. Ita ce wannan alƙawalin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya ma wannan ranan, sai Allah ya yarda da kai da wannan rana. Duk wani masifa da ake cikin wannan hali, to kai ba za ka shiga cikin irin wannan ruɗani ba. Allah zai yarda da kai da wannan lamarin. Magana na biyu, sai ka ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadila wa ba'athhum maqaman mahmudan alladhi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Da sauran dai ruwayoyi da suka zo daban-daban, za ku ji harshe na bai riƙe da larabci ba sosai, mun san ku masu gyara. Wannan shine, ni ba balarabe bane ba. Na gaba sai kai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, salatul Ibrahimiyya. Akwai salati wanda bai kai shi tsawo ba: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Suna nan daban-daban daban-daban salatiti na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka zo a ruwaya mai kyau ingantattu. Kai wannan, in Allah ya so ya yarda, a cikin wannan kiran sallan da ka yi na ɗaya, Allah zai gafarta maka zunubanka a cikin lokacin da ka bi kiran sallah. Sannan kuma na gaba, wannan rana Allah zai yarda da kai. Ko ban faɗa maka ba, ka san salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai falala, akwai lada. In kai ɗaya Allah zai ma 10, kuma ɗayan salati ya fi abin da duniya take da shi da kuma ita karan kanta duniya. Menene ya fi wannan falala? Muna fatan cewa Allah ya ba mu lada da ni da ku baki ɗaya, da wanda ya kalli wannan bidiyon da wanda ya tura ma wani domin ya ji wannan al'amarin. Allah ya taimake mu, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashen mu baki ɗaya. Naku Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah. Na gode da lokacin ku. Ma'assalama.